Labari na 53. Himma ba ta ga rago. A birnin Andalusiya na ƙasar Spain aka yi wasu abokai matasa guda uku masu dakon kaya a kan jakuna. Wata rana sun dawo daga aikinsu suna hutawa, sai ɗaya daga cikinsu ya ce ma abokansa, "Ya kuke gani in na zama sarkin musulmi?" Su biyun suka bushe da dariya suka ce, "Me kuma ya haɗa ɗan dako da sarauta?" Abokin nasu ya dage sai sun faɗa masa burinsu idan Allah ya yi mishi sarauta, su kuma suna ta yi masa izgili. A cikin raha da wasa ɗaya daga cikinsu ya ce, "To idan Allah ya sa ka zama sarkin musulmi, ka yanka mani gona mai faɗin gaske, ka cika mani ƙatuwar jaka da kuɗin zinare, sannan ka bani kyautan bayi 100 mata, sannan ka bani kyautan bayi 100 'yan mata." Amma na biyun sai ya ce, "Idan har ka yi sarauta, ina so ka yi umarni a ɗaura ni akan jaki, a juya fuskata, a zagaya da ni cikin gari ana shelanta cewa ga dujal nan ya bayyana, ku yi hattara da shi." Sannan ya bushe da dariya. Tun daga wannan rana, abokin nan nasu ya riƙa iyo cikin gulbin tunani, ta yaya za a yi yayi sarautan sarkin musulmi, kuma shi ba ɗan gidan sarauta ba, baya da alaƙa ta kusa ko ta nesa da ita. A ƙarshen nazarinsa, ya faɗa ma zuciyarsa cewa dole ne ya sayar da jakinsa domin ba a sarki mai irin wannan sana'a. Nan take ya tafi kasuwa ya kai jakinsa ya sayar da nufin ya yi bankwana da sana'ar dako har abada. Bayan nazari mai zurfi sai ya shiga aikin 'yan sanda, saboda sabo da aikin wahala nan take ya fice cikin tsararrakinsa, ya riƙa samun ƙarin girma har Allah ya hukunta ya zama shugaban 'yan sanda na jiha, sannan na ƙasa baki ɗaya. A kwana a tashi, sarkin musulmi Abdulmalik ɗan Marwan ya cika, aka naɗa ɗansa Hisham wanda bai wuce shekara 10 ba a wancan lokaci. Don haka aka yi matsaya akan cewa a sanya masa masu kula da shi da yadda yake gudanar da sha'anin sarauta, waɗanda kuma su ne za su riƙa magana da yawunsa kafin ya girma ya isa yin komai da kansa. Shugaban 'yan sanda na ɗaya daga cikin mutane uku da aka zaɓa don wannan aiki, da Malam Mushafi da wani bawan Allah ana ce masa ɗan Abu Ghalib. Da ya samu wannan dama, sai ya nemi auren 'yar gidan Abu Ghalib ya haɗa ta da ɗansa don ya rufe bakin abokin aikin nan nasa ga duk abin da zai yi a nan gaba. Sannan ya riƙa neman kusanci da Subhi, mahaifiyar sabon sarki. Da alaƙarsu ta yi ƙarfi sosai, sai ya haɗa kai da ita suka cire Mushafi daga cikin masu isar da umarnin sarki. Da wannan ya zama shi kaɗai ne mai magana da yawun sarki mai ci, sai kuma surukinsa wanda tuni ya bi wasu hanyoyi da suka sa ya shiga gabansa. Da aka cimma wannan matsaya, sai ya fitar da wasu sababbin dokoki kamar haka. Sarki ba zai ƙara fitowa cikin jama'a ba sai da saninsa, kuma babu mai isar da saƙonsa ga jama'a in ba shi ba. Sannan ya mai da duk sha'anin sarauta a gidansa maimakon fadar sarki. Sai ya fito kullum da safe, ya saurari koke-koken jama'a, ya tsara mayaƙa, ya naɗa alƙalai da sauran duk ayyuka da suka danganci sarauta. Da haka ya zama shine sarki na haƙiƙani mai wuƙa da nama a hannunsa, kuma dai gaisuwar sarauta ake yi masa. Duk abin da ake yi wannan bawan Allah kamar yadda bai manta ƙudurinsa ba, haka ne kuma bai manta abokansa biyu ba. Bayan shekaru 30 da sayar da jakinsa, sai gashi kan gadon sarauta. Malamai da limamai da alƙalai sun kewaye shi, ga kuma askarawa suna tsaitsaye a bayansa, fadawa suna gefe suna ta yi masa kirari. Ana haka sai ya kira wani ɗan sanda, ya ba shi umarni ya je ya nemo masa abokan nan nasa su biyu, ya faɗa masa wurin da zai same su. Suna can suna sana'arsu ta dako da suka saba. Ba su san abin da ya haɗa su da sarki ba, balle su san abin da sarki yake kiransu a kansa. Shi kuma wancan abokin sana'ar su sun daɗe da jefa shi cikin kwandon mantuwa, balle su yi tunanin ya zama ko masinja ma, balle sarki. Da suka yi ido huɗu da sarki, sai gabansu ya faɗi, suka sunkuyar da kawunansu suna taslima a cikin zukatansu. Sarki ya tambaye su, ko kun shaida ni? Suka amsa masa, na'am, Allah ya taimaki sarki, ai mun ɗauka kai ne ba za ka shaida mu ba. Ya ce da su, kun tuna alƙawarina da ku idan na ci sarauta? Suka ce, eh, lallai babu shakka ba mu manta ba. Ya ce, to ku maimaita a gaban jama'a kowa ya ji. Na farkonsu ya faɗi abin da ya roƙa, aka ce nan take a zartar da buƙatarsa. Jin haka sai na biyun ya durƙusa yana neman afuwa daga wurin sarki. Sarki ya ce, sam, dole sai ka faɗi kuma sai an zartar da abin da ka roƙa, domin kowa ya sani kuma ya yarda cewa Allah shi ne gwanin sarki kuma babu abin da yake iya buwayarsa. Haka kuwa aka yi. Aka ɗora wannan bawan Allah akan jaki ana zagaye gari da shi, ana shelanta cewa jama'a ga dujal ya bayyana, Kowa ya hattara da shi. Wannan labari ba almara ba ce, labarin gaskiya ne. Wannan bawan Allah da ya zama sarki sunansa Muhammad bin Abi Amir. Lamarin kuma ya faru ne shekaru 1200 da suka wuce. Littafan tarihi sun rawaito shi. Darussa. Idan kana son cimma nasara a rayuwarka, dole ne ka yanka jakin kasala da zaman banza da mafarkin cin nasara daga kwance. Ka tsara rayuwarka ta hanyar da za ka samu biyan buƙata, sannan ka dage domin zomo baya kamuwa daga kwance. Kowane mutum ka gani, akwai abin da Allah gwanin sarki ya tsara masa, sanin gaibu sai lillahi. Ba a izgili da ikon Allah domin babu abin da yake gagararsa.